To jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitattun labaran duniyar. Zababben shugaban Amurka Joe Biden ya fara shirye-shiryen fara aiki duk da cewa Mr. Trump bai amince da shan kaye a zaɓen ba. Mun yi waiwaye kan rayuwar Mr. Biden wanda ya shafe sama da shekaru 40 yana gwagwarmayar siyasa a Amurka. A Najeriya kuwa, a yau ne aka yi bikin naɗa Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau. Kwanaki 2 bayan ya kaɗa shugaba Donald Trump a zaɓen da aka yi, zababben shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana karara kan yadda shirinsa zai kasance da zarar ya shiga fadar White House a watan Janairun baɗi. A mukaman farko da ya yi bayan yin nasara a zaɓen, Mr. Biden ya bayyana ƙwararru a fannin lafiya waɗanda za su bashi shawara akan cutar corona, inda ya kira annobar ɗaya daga cikin abu mai mahimmanci da gwamnatinsa za ta fuskanta. Sannan ya yi sanarwa a shafinsa na intanet cewa zai mai da hankali ga fannin tattalin arziki da magance matsalar wariyar launin fata da sauyin yanayi. A jawabin farko kuma da ya yi a ranar Asabar, Mr. Biden ɗin ya ce lokaci ya yi na warkar da Amurka.
We're seeing all over this nation, all cities and
A dukkan faɗin ƙasar nan, a dukkan birane da lunguna, da ma a duniya baki ɗaya, muna ganin yadda jama'a ke nuna farin ciki da fata na gari.
To wannan zaɓen da shine karo na uku da tsohon mataimakin shugaban kasa Joe Biden ya nema. A yanzu dai zai zama mafi shekaru cikin shugabannin Amurka. Sai dai shugaba Donald Trump bai amince da shan kaye ba. Sannan kuma kwamitin yaƙin neman zaɓensa ya ce zai kalubalanci sakamakon zaɓen wasu jihohi a gaban shari'a. Mun yi waiwaye kan rayuwarsa da shekaru 40 ɗin da ya kwashe a siyasa wadda ta kai shi ga fadar White House. Ga Ahmad Abba Abdullahi.
Joe Biden ya san Washington ciki da bai. Siyasar babban birnin Amurka ta shige shi sosai bayan ya kwashe shekaru 36 a majalisar dattawa da kuma shekaru 8 a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. A yanzu kuma ya samu zarafin jagorancin Amurkar. Amurkawa da yawa sun ga cewa tunda dai ba Trump ba ne, to ya cancanci su jefa masa ƙuri'a. To amma me yake shirin yi wa ƙasar?
To a healthcare system run entirely by the government. What's your
Biden ya shiga takarar ne a matsayin wanda ya kwashe shekaru 40 yana siyasa. To amma ainihin magoya bayan jam'iyyar Democrat sun sauya. Sabbin mambobi masu yawa na son ganin an yi babban sauyi ta fuskar haraji da kiwon lafiya da kuma muhalli. Kalubalen da Joe Biden zai fuskanta a gwamnati shine yadda za a samu daidaito tsakanin halayyarsa ta yin sassauci da neman haɗin kai da kuma burin mutane da yawa da suka zaɓe shi.
The one note of caution.
Abu ɗaya da zai yi taka tsantsan a kai shine samun goyon baya da amincewar masu ra'ayin ci gaba waɗanda su ne mafiya rinjaye a jam'iyyar Democrat.
Shekaru kusan 30 kenan da Joe Biden ya soma begen zama shugaban ƙasa.
And so it's fitting that here that I declare
Don haka na ga ya dace in sanar cewa ina takarar shugabancin Amurka.
States of America.
A 1988 ne ya soma yin takarar shugabanci, to amma ya janye bayan ya amince cewa ya kwaikwayi jawabin Neil Kinnock, jagoran jam'iyyar Labour ta Birtaniya a lokacin. Ya sake neman jam'iyyar Democrat ta tsaye da shi a 2008 kafin ya janye ya koma bayan Obama. Sau shida Joe Biden yana wakiltar jihar Delaware a majalisar dattawa tun daga 1972, amma kuma ya fuskanci bala'o'i a rayuwarsa ta iyali. A 1972, jim kaɗan bayan ya lashe zaɓen sanata a karan farko, mai ɗakin sa da ɗiyarsa sun halaka a haɗarin mota. Ya yi rantsuwar kama aiki a ɗakin asibiti inda ƙananan yaransa biyu, Biyu da Hunter, ke kwance bayan sun sha daga wannan haɗarin motar. A 2015 Biyu ya rasu da kansar ƙwaƙwalwa yana mai shekara 46. Juriyar da Joe Biden ya nuna bayan aukuwar waɗannan masifu ta sa ya yi suna a matsayin mutum mai kirki mai tausayin jama'a. To amma duk da dogon tarihinsa na siyasa, akwai ayoyin tambaya masu yawa kan yadda zai mulki a zahiri. A lokacin yaƙin neman zaɓe, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen kaucewa faɗin matsayinsa game da batutuwan da suka fi janyo kace na ce.
A lokacin da zai hau mulki, ina jin yawancin mutane ba su kula da shirinsa sosai ba. Kuma mai yiwuwa hakan ne zai iya janyo matsala idan masu zaɓe ba su san ainihin irin shirin da ka yi ba.
Wataƙila jinkirta zaɓar manufofi masu sarƙaƙiya a lokacin kamfe yana da ma'ana, to amma wannan ba zai sa su kau ba. Joe Biden ya ji jiki sosai a doguwar gwagwarmayar da ya yi zuwa fadar White House, to sai dai mai yiwuwa gaba ta ɗara baya a yawan ƙalubalen da zai fuskanta.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To bari mu kuma duba wasu labaran duniyar. A wani mataki na ci gaba a yaƙin da ake yi da cutar corona, kamfanin samar da magunguna na Amurka wato Pfizer ya ce rigakafin da ake gwaji a kai ta nuna tana da tasiri da sama da kashi 90. An yi wa sama da mutane 43,000 gwaji a ƙasashe shida. An kuma fara shirin samar da lasisin yin rigakafin a Amurka kafin ƙarshen wannan shekarar. A Najeriya, dubun dubatar jama'a ne da suka hada da sarakunan gargajiya da kuma manyan jami'an gwamnati su ne suka halarci bikin naɗin sabon Sarkin Zazzau Jakada Ahmad Nuhu Bamalli. Karon farko da yake nan a cikin shekaru 100 cif da wani da ya fito daga gidan Mallawa zai hau gadon sarautar ta ƙasar Zazzau. An yi bikin ne duk da cewa akwai ƙara a kotu ta ƙalubalantar zaɓen Jakada Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sabon Sarkin Zazzau ɗin wanda ya maye gurbin marigayi Dr. Shehu Idris. Jim kaɗan kafin naɗin nasa, abokin aikinmu Yusuf Tijjani ya zanta da sabon sarkin wanda kuma ya bayyana farin cikinsa ga wannan naɗi nasa.
Ya alhamdulillah, ba mu da wani abin da za mu ce sai mu Allah godiya. Dama nufin shi ne ya kaddara cewa bayan kakana Sarkin Zazzau Aliyu Dan Sidi ya bar sarauta a lokacin wurin 1920. Shi yasa dama muka zaɓi Monday nan 9 ga wata don ranar zai cika shekara 100 kenan da barin sarautar Zazzau. To kuma Allah ya kaddara cewa yanzu gashi sarautar ta dawo a cikin gidan shi bayan shekara 100 din.
Kamar waɗanne muhimman abubuwa ne mai martaba sarki zai fi mai da hankali a kai da zarar an miƙa masa wannan sanda ta mulki?
Eto, tun kafin miƙa sandan ma mun riga mun fara, shine jawo kowa da kowa mu tafi gaba ɗaya. Sarauta Allah shi ke yi, dubara, wayo, iyawa, kuɗi ko mulki ko na izza ba zai baka sarki ba. Allah nan dai wanda ke shi ne yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama kuma. To Allah ya kaddara irin cewa a wannan lokaci ya ga dama ya ara mana daga cikin taskan shi na mulkin shi. To alhamdulillah, ba mu da abin da za mu ce sai godiya ga Ubangiji. Saboda haka wanda suka nema wannan sarauta ba su samu ba, to muna ba su haƙuri su zo mu tafi tare gaba ɗaya, mu gina ƙasa, mu bauta ma jama'a.
Ana daidai wannan biki na miƙa sanda a daidai lokacin da kuma a gefe guda ake ci gaba da shari'a da wasu suka shigar suna ƙalubalantar wannan mukami matsayi da Allah ya yi. Kamar ya mai martaba sarki ke kallon wannan shari'a da ake yi yanzu, kuma gashi yau an yi bikin miƙa mashi sandan girma?
Wani abu ne wannan na cikin gida, na cikin gida da yan uwanmu ne. Saboda haka mu muna ganin abu ne wanda yake za mu daidaita. Kuma mu ba muna wai shari'a ne tsakaninmu na ƙiyayya ba, babu. Saboda haka wanda in wani abu ya faru, in zuciya ya sosu, to sai a ba wanda zuciyar shi ya sosu haƙuri, a dawo a tafi.
To za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Za kuma samu abin da za ku tafka muhawara a shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da kuma Twitter. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.